To, akwai wani labari da aka tashi da shi yake yawo a yau, duk da ma ni bidiyo na gani, saboda haka ina da tabbaci. Na ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana magana cewa ya zama wajibi kowa ya kawo akwatinsa a cikin jami'an gwamnati. Yana nufin duk wani mai muƙami a jam'iyyar APC ta jihar Kano wajibi ya kawo mazaɓarsa, har ma ya yi gargaɗi. A gargaɗin da yake cewa Gawuna shine zai zama gwamna. Madalla ya ce insha Allah. Yace saboda haka duk jami'in gwamnatin da yake cikin APC in bai kawo mazaɓarsa ba, ba za a bashi wani muƙami ba, ba za a tafi da shi ba, kaza kaza kaza. Sai ya ce me duk yanda za a yi ka tabbatar ka kawo akwatinka. To madalla, muna kyakkyawan zaton cewa duk yanda za a yi ka kawo akwatinka yana nufin ka yi ƙoƙarin ka gamsar da mutane su yi zaɓe. Wannan shine kyakkyawan zaton da muke mar. Muna kyautata zaton cewa baya nufin ko ta ha maza ha mata ka kawo akwatinka. Amma dai abin da nake so in faɗi akan irin wannan shine duk wani mai muryar da yake faɗa a ji, duk da yake wannan kusan ka iya cewa wasu abubuwa ne da ake tattauna su a cikin ɗaki a ɓoye, Allah yake matsa bakin abokan adawa su fito su gaya muku. Kuma duk wanda ya gaya ma shirinsa na cikin ɗaki, to ya taimaka maka domin ya nuna maka lagonsa inda za ka iya kama ka kayar da shi. Na farko shine mu abin da muke gani a zahiri shine in dai zaɓe za a yi a Kano, a ƙirga a ce kai ka hau layi, kai ka hau layi, a gama zaɓe a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, wane ma ɗaya, biyu, uku, huɗu. Duk duniya ta san Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida ya ci zaɓensa ya gama. Ina da yaƙinin duk wani wanda yake tsagin tafiyar Abba Gida Gida, ko official ko member, idan ya je za a tattauna wata shawara da shi, za a tattauna da shi ne akan yaya za mu yi kar a ƙwace mana zaɓe. An gama da layin ya za a yi mace zaɓe, maganar cin zaɓe Abba ya ci zaɓe ya gama. Tattaunawar kawai ita ce ya za a yi kar a yi macuce mu, kar a yi mana maguɗi. Amma ya za a yi jama'a ta zaɓe mu, wannan an riga an gama. Abba ya ci zaɓe ya gama. Ɗaya kenan. Duk wanda yake ɓangaren jam'iyyar APC ta jihar Kano, ni a bisa ga abin da nake zato, yaƙinan ya tabbatar in dai zaɓe za a ƙirga ya faɗi. Don haka duk inda membobinsu ko official ɗinsu za su yi meeting, sai dai su yi meeting akan ta yaya za mu yi wata ƙumbiya-ƙumbiya, ya za mu shirya wani abu na rahin gaskiya, ko ya za a yi mu tada rigima, ko ya za a yi mu nemi haɗin kan jami'an tsaro ko malaman zaɓe. Amma maganar a yi zaɓe a ƙirga, shi ma ya san ya faɗi. Wannan gaskiyar magana.